بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A yanzu da nake magana ɗin nan, bayan sallar magariba na ainihin wato daren Talata, wanda ya daidai da 29 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1421, wanda ya daidai da 1 ga watan Mai shekara ta 2000 shekarar Turawa. Wani lokaci ne wanda za mu fara karanta littafin Asarimul Battar fi Tasaddi li Saharatil Ashrar, ta'alif Wahid Abdulsalam Bali, wato takobi mai yanka ɗaya game da fuskantar bokaye masharranta, wallafar babban malami, malamin aljanu da mutane, Wahid Abdulsalam Bali. Allah ya saka mishi da alheri, Allah ya zuba albarka ya ƙara ta a cikin rayuwar shi. Wannan littafi wani ɓangare ne na littafin Wiqayatul Insani min Aljinni wa Shaitan, wanda wannan littafi mun fara karatun shi wasu lokuta da suka gabata, har mun yi karatu ɗaya biyu, amma ba mu samu damar ci gaba da karatun ba sai nan gaba kaɗan insha Allah. To amma ganin cewa matsalar da shi wannan littafin na ɓangaren Sarimul Battar yake ɗauke da shi, muhimmancinta a ƙashin gaskiya ya fi muhimmancin abin da ke cikin Wiqayatul Insan. Domin littafin Wiqayatul Insan tarihi ne dangane da halittun aljanu da kuma bayani akan ɗabi'o'insu da kuma irin yadda mutum zai bi ta hanyar Alƙur'ani da sunna ya samu katanguwa daga sharrinsu ta hanyar riko da Alƙur'ani da sunna ingantacciya a bisa fahimtar da Annabi da sahabbai suke a kanta. Wannan littafin kuwa Asarimul Battar littafi ne wanda yake karantar da kai sharri na bokaye da kuma yadda za a muƙabalanci sharrin bokaye da alherin Ƙur'ani da sunna a bisa karantarwa Annabi da sahabban shi. Shi yasa mai wannan littafin ya sa mishi Asarimul Battar, takobi mai yanka ɗaya mai kaifi wanda kaifin shi ya kai matuƙa. Inna shani aka huwal abtar, al abtar mai yankakken ƙarshe, to albattar wanda yake yanzu nan da ya datsa abin ya datsu. Wato kamar wani takobi ne aka miƙa maka wanda duk wani boka, duk wani ɗan sihiri, duk wani ɗan tsibbu, duk wani mai dabo, mai rufa ido, duk wani wanda ainihin zai biyo maka ta hanyar asiri ko ainihin sammu, za ka samu katanguwa kuma za ka iya fuskantar shi ka muƙabalance shi. Wannan muƙabalanta za ta kasance ta ka san sirrin shi, ta yaya ne ma wai bokaye suke bi suke zama bokaye, wane irin kafirci ne suke yi ga shaiɗanun aljanu sa'an nan su kai ga zama bokaye, wane irin haɗin kai da taimako suke samu daga shaiɗanun aljanu don buƙatar su ta biya. Sa'an nan malamin zai maka bayanai dalla-dalla insha Allahu ta'ala dangane da wasu alamomi da za su taimake ka ka iya gane cewa wane daga cikin masu yin magunguna na harka aljanu ko asiri to gaskiya ba malamin sunna ba ne, amma boka ne ko kuma ɗan sihiri. Wane kuma daga cikin masu yin magungunan aljanu ko asiri malami ne wanda yake na sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wato zai karantar da kai hanyoyin da zaka iya tantance tsakanin malaman Allah da kuma malamai waɗanda suke bokaye ne. Sa'annan kuma har wa yau wannan mai littafi zai karantar da kai hanyoyin da ake bi ake iya rarrabe sihiri, a iya gane kaza cewa asiri ne, kaza ko ba asiri ba ne, kaɗai aljani ne ya shiga jikin mutum don ya cutar da shi. To sai ya kawo maka in ya tabbata cewa asiri ne, to ya ce sai ka duba in an samu alama kaza, alama kaza, alama kaza, to asirin iri kaza ne, to ga matakin shi. In ku alama iri kaza iri kaza ce, to asirin iri kaza ne, ga matakin shi. Don kasancewa matsalar aljanu da asiri matsala ce mai faɗi wadda ta karkasu daban-daban, kamar dai likita ne ga harkar ciwon kai. Ciwon kai a wurin likitoci ba abu ɗaya ne ke sababar da ciwon kai ba, kuma.
Kuma ba iri ɗaya ba ne shi ciwon kai a wurin likitoci. Akwai ciwon kan da gajiya za ta sabbaba maka shi, akwai ciwon kan da kuka zai sabbaba maka shi, akwai wanda yunwa za ta sabbaba maka shi, akwai wanda rana ce za ta buge ka, akwai wanda wani abu ne zai haskaka idanka ya fi ƙarfin ƙwayar idanka, daga nan ciwon kai ya kamu. Duk waɗannan karkasuwa da nau'o'i na ciwon kai, tunda suna da sabubbansu a wurin likita, to kuma suna da irin matakai da magungunan da likita yake ɗauka. Eh, to haka al'amarin yake dangane da asiri. Akwai asirin da za a yi dan a raba mutum da matar shi, ko a raba mai gida da gidan shi, ko a raba ainihin miji da mata, ko a raba yaro da mai gidan shi, ko kuma a raba ka da ofishinka, ko a kore ka daga garin, ko a kore ka daga ma'aikatar, ko rumfar kasuwa, ko a kyamatar da kai game da ƴaƴayenka, kamar mace ta maka asiri don ta kyamatar da kai game da ƴaƴayen da ba ita ta haifa ba, wato ƴaƴayen kishiya, ko kuma dai wani abu makamancin haka. Wannan gaba ɗayan ka tattara su shi ake kira sihiru tafriq. Akwai hanyoyin da ake bi a gane irin shi. Sannan in ka dawo, akwai asirin da za a yi dan a hana mace ta aure, budurwa ce, bazawara ce, akwai irin wannan asirin. Wannan shine ainihin suke kira sihiru ta'tiluz zawaj, asirin da za a yi dan ka kasa ko ki kasa yin aure. Akwai kuma asirin da za a yi dan a haukatar da mutum ya zama turin mahaukaci, mahaukaci mai ashariya da duka da zagi. Wannan shi ake kira sihrul junun. Akwai asirin da za a yi ka haukace, amma hankalin ne zai zare, baka duka, baka zagi, sai dai baka san ciwon kanka ba, baka san darajarka ba. Sai ka zauna ruwa ya dake ka awa 5, ko ka wuna a rana, ko ka ga mutum ya tsaya ya yi shiru, ko ka ga ya kalli wani abu yana ta dariya ko yana ta faɗa. Wannan shi ake kira sihiru takhyili wat tamwihi. Sa'an nan akwai asirin da za a yi wa mutum ya kasa saduwa da ainihin matar shi, ko a yi mata asiri ta kasa saduwa da namiji, ya danganta. Shin za a yi asirin ne gaba ɗaya in ya zo saduwa da ita azzakarin ya ƙi tashi, ko azzakarin ya tashi ya kasa fitar da maniyi, ko kuwa ita in ya zo saduwa da ita gaba ɗaya te larab kamar tsumma an jike shi da ruwa, ko kuwa ya ji ta budurwa ce aura sai ya ji ta gaba ɗaya kamar bazawara ko kamar tsohuwa, ko kuwa ma gaba ɗaya in ya zo sa azzakarin shi cikin farjinta sai ya ji farjin ya toshe. Wannan shine ake kira rabtu, da kuma yadda karkasuwar shi suka kasu. Akwai rabtu linsidadi wanda farji zai toshe, akwai rabtu taballud wanda yake gaba ɗaya sai ka ji ta tsohuwa ce ga ta kuma budurwa ce ka aura. Duk wannan kaɗan ne daga cikin makircin masu makirci. Akwai sihiru ainihin wato alhawatif. Zaka ji ana kiranka ido biyu, sai ka ji ana kiranka, ka waiwaya baka ga mai kiranka ba, ko a bacci ka ga ainihin wasu dabbobi suna binka ko abubuwa makamantan haka. Insha Allah ta'ala wannan duk mun gutsuro mana, mun dan gutsuro kaɗan daga abubuwan da za a ji alheran da ke cikin wannan littafi ne. Kuma daga cikin littattafan duk da aka rubuta a waɗannan zamunna namu na kurkusa, waɗanda waɗannan littattafai suke tattauna matsalar aljanu ko asiri, a ƙashin gaskiya babu littafi mai tsafta da inganci kamar littafin Asarimul Battar, ba dan komai ba sai dan wanda ya yi shi malami ne ƙwararre a cikin ilimin Alƙur'ani da Sunna, ƙwararren malami ne a cikin aƙida, ƙwararren malami ne a cikin tauhidi, ƙwararren malami ne a cikin fiƙihu, wanda ainihin wato waɗannan ƙwarewa da ya samu da gogewa, sai kuma duk baki ɗaya suka tattaru da cikakkiyar ƙwarewa dangane da harka ta ilimi na likitancin musulunci. To shine sai zan wannan littafi ya zan ingantacce kuma ya samu fifiko akan sauran duk littattafan da aka rubuta akan wannan. Zalika fadlullahi yu'tihi man yasha'u, wannan falala Allah ce. Wannan littafi da za mu karanta, malamin tun da farko da ya rubuta shi an ta yin bugu daban-daban, a buga ya ƙare, a sake bugawa ya ƙare, har dai zuwa wannan bugu da ke hannuna, wanda shine bugu na ƙarshe, wanda shine zan riƙe. Mai yiwa in ka riƙe tsohon bugu zaka ji wasu canje-canje ko ƙare-ƙare ko rage-rage, amma mai littafin da yake shi ma yana bin ta hanyar 'yan mazan jiya, al'allamatu salafi, sai ya tsaya ya tace littafin, sai ƙarshe ya tabbatar da cewa wannan bugu na ƙarshe shine bugun da ya dogara a kan shi. Abin duk da aka san cewa yana cikin tsohon bugu ba shi a wannan sabon bugun, to malam ya ce shi ma ya rabu da wannan abu. Don haka ka san wannan. Don haka lallai ka tabbatar da cewa sabon bugun nan ainihin zaka riƙe, wanda yake duk za a zo za a yi ishara, wanda bugun shi na ƙarshe ya fito ne a 1998, wato shine hijira ta 1418, wanda ya daidai da miladiyar Bature a ainihin miladiya dubu ɗaya da casa'in da ainihin wato 1998.
Wannan a taƙaice shine bayanan da za mu yi insha Allahu ta'ala, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, Allah Maɗaukakin sarki ya sa albarka kuma ya sa ainihin alheri a cikin abubuwan da za mu ainihin karanta. Wannan malami Wahid Abdulsalam Ibali gaskiya wadatacce ne daga a ce sai an kawo tarihin shi, sai dai dan al'amuran karkaranmu, ƙauyukanmu, a ƙauyuka ne da sun riga sun rufe gaba ɗaya daga cikin harkar ilimi. Shi yasa dama manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce ainihin wato man ba da jafa wa man ittaba as-saida ghawa, wanda duk ya zauna ƙauye to sai ya samu jafa'i, bushewar zuciya da jahilci da fatara da talauci da takaici matuƙar ka zauna ƙauye. In ka gwada Afirka gaba ɗayanta da ainihin ƙasashen da musulunci ya zurfi a kai ta fannin ilimi da wayewar kai, babu shakka ga cewa Afirka ƙauye ne, zunzurutun ƙauye. Shi yasa Alfazazi yake cewa fazarha wa sharriq la yaqirru bikal gharb, ya ce ka bar yamma ka tafi gabas, gabas nan ne wurin da zaka samo ilimi, yamma ba matabbata bace. A ƙashin gaskiya saboda Allah, ba wani abu ne biyu ya kawo waɗannan irin ruɗani da kuke ganin malaman baƙaƙen fata ko malaman Afirka suka shiga ba, sai dan Afirka ƙauye ce in an gwada ta da ainihin sauran duniyar musulunci. Shi yasa ka ga malaman ƙasashen Afirka suna da ƙarancin ilimi da ƙarancin iya larabci da ƙwarewa game da ainihin iya hadisi ko kuma kanikancin shi ko kuma alƙur'ani ko kuma abin da ke da alaƙa da ilimi jumlatan wa tafsila. Sakamakon haka sai ka ga lokacin da mas'alan nan ta bayyana sarari gare su, sai suka ce bokanci ne, saboda dama can sun daɗe suna wa'azi akan bokanci, sun daɗe suna wa'azi akan musulunci, amma ba su san haƙiƙanin musulunci ba, ba su san haƙiƙanin bokanci ba. Don aka ɗaga wannan hula fara ce tar, sai ka ce jazir ce, to kai jahilin abu biyu ne, ka jahilci kalan fari, ka jahilci jan fentin kala. Duk sanda aka ɗaga bokanci ka ce wannan musulunci ne, to baka san abu biyu ba, baka san bokanci ba, baka san musulunci ba. To wannan hanya ce ta karya asiri da izinin Allah, amma ba su santa ba. Don haka da ta zo sai suka ce ita ma bokanci ce, to sai nuna ba su san bokanci ba, ashe da suna wa'azi ne a guji bokanci fil jumla. Kuma musuluncin da suke cewa a yi ba su san shi ba, tunda wannan hanyar ta musulunci ce, to ba su santa ba. Suka kasa bambance ta da ita da hanya ta ainihin kafirci, shikenan sai jahilci ya ɓabbaƙu a kansu, shine ya zama suka waye gari sun zama jahilai murakkabai, wato jahilan da ruwan ilimi ya fara dukansu, ruwan ya ɗauke, bai wanke ainihin dauɗa jahilcin jikinsu ba, sa'an nan shi kuma bai wadata su ya kora jahilcin da ke tare da su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. In ba haka ba, mas'ala dangane da harka asiri, asiri gaskiya ne, karya asiri gaskiya ne, wannan matsala ce wadda babu wani ahli sunna ko ƙwaya ɗaya wanda yake inkari akan ainihin waɗannan harkoki baki ɗayansu. Amma in jahilci ya riga ya rufe ainihin idan mutum, babu yadda za a yi da shi, sai dai a yi ta lallashin shi ya koma ya karatu. In lallashi ya gagara yiwuwa, kwakwalwar shi ta riga ta mutu, sai dai a bashi jali ko a ɗauke shi ne jagadi ya rinka aiki yana samun albashi. In ba haka ba sai wa musulunci ta adi. Allah Maɗaukakin sarki ya kiyaye. Amma dai al-Imamu Abul Hasan al-Ash'ari, wanda yana ɗaya daga cikin manyan malaman Ahlus sunna, yana ɗaya daga cikin hamshaƙan malaman da ainihin ake ji da su a cikin ainihin aƙida da tauhidi, ya tabbatar da cewa babu shakka akan cewa harka ta ainihin asiri gaskiya ce, mas'ala ce wadda take tana faruwa. Ga wannan littafi nashi al-ibanatu an usulid diyana, ta haƙiƙin babban malami fadilatu Sheikh Hammadu dan Muhammad al-Ansari, Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi. Hammadu al-Ansari ya rasu ainihin bara waccan sanda muka zo karanta ainihin wannan littafi al-Ibana, sai da muka kawo cikakken bayani. Wani hamshakin malamin hadisi ne, mutumin ainihin ƙasar Mauritania, ya hijira daga Mauritania ba dan komai ba dan gudun tura mulkin mallaka, ya koma ƙasar ainihin Madina. Allah madaukakin sarki ya gafarta mishi, Allah ya ji kanshi, Allah ya yafe mishi. Al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari a cikin wannan littafi nashi al-Ibana an usul diyana, a cikin shafi na 62, lambar gaba ta ainihin 41, ya ce: wa nusaddiqu bi anna fi dunya sihran wa saharatan. Mu ahli sunna mun gaskata cewa a duniyar nan akwai sihiri, akwai kuma aini wato akwai sihiri, akwai kuma 'yan sihiri. Gaskiya ne akwai sihiri, babu shakka akwai sihiri a duniyar nan, akwai kuma 'yan sihiri. Ba don kuma ba saboda idanuwa ƙuru-ƙuru sun gani, sun tabbatar, babu wanda yake musu akan haka. Wa anna sihira ka'inun, kuma sihiri ɗin nan tabbataccen abu ne, yana nan, maujudun fi duniya, yana nan Ko ina ainihin a duniya babu shakka akan haka. In dai baka ga an yi wani asiri ba, ko da da labari na gaskiya ka taɓa jin cewa asiri ya kama wane, ko an yi wa sammu, ko maye ya kama wane, ko an yi kaza, duk wannan shine ainihin abubuwan da ake so ka gane. Amma ba cewa ake asirin gaskiya ba ne an yi imani da shi, yin shi daidai ne. Cewa da aka gaskiya ana nufin akwai shi, amma hukuncin yin shi a musulunci fa haramun ne, kafirci ne, amma tabbaci haƙiƙa akwai. In kuwa ka ce babu, to ka rushe Alƙur'ani da hadisai da kuma ainihin hankalin duk masu hankali, in dai ba hankali irin naku na wanda jahilci ya motsa ba. Allah ya kiyaye. A takaicen takaitawa za mu ainihin fara karatun wannan littafi, amma kafin mu fara karatun wannan littafi ina son jama'a musulmi su san da cewa shi kanshi wannan malami a Sheikh Wahid Abdulsalam Bali ya karanta ya kuma karantar da ainihin wannan littafi a cikin jeren giyar kasusuwa guda shida. Sai dai ina son kasancewa ba ya karanta shi ɗai ɗai da ɗai ɗai ba ne a ƙashin gaskiya, ya taƙaita ma'anar littafin ne kawai, ya ɗan yi bayanai sama-sama, amma zunzurutun karatu minal jildati ilal jildati, a fara daga wannan bango sai an sauke, gaskiya ba haka yawa littafin ba. Duk babin da aka buɗe sai dai a ɗan taɓa, a ɗan bayyana abubuwa masu muhimmanci, shikenan, wanda in ka saurara za ka fahimci asalin makasudin. To shine nake so in Allah so sai ɗan ɗanɗana mana kaɗan mu ji, in ya so kuma sai ka tafi nema. Allah ya shiryar da mu.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين وعلى آله وأصحابه والتابعين، وبعد. فيسر تسجيلات نور الإسلام بخميس مشاط أن تقدم لجميع المسلمين الكرام.
A taƙaice wannan ita ce muryar mawallafin wannan littafi, a Sheikh Wahid Abdulsalam Bali. Malami ne, balarabe ne, ɗan ƙasar Masar, yana ainihin garin Kufr Sheikh a cikin ainihin ƙasar Masar, amma galibin zaman shi ya fi ne tsakanin Makka ainihin da Madina, kuma yana nan da ran shi, malami ne daga cikin malamai matasa masu kishin aƙidar musulunci. Abin da yake cewa kafin ya fara karanta littafin nan, ya ce babban makasudin da ya sa shi rubuta wannan littafi da kuma karantar da shi shine domin matsalar da 'yan uwa musulmi da dama suke samun kawunansu a ciki, a samu wasu makiya su je su ainihin yi musu asiri, amma sai mutum ya waiga dama da hagu ba zai samu wanda zai mishi magani ba, daga boka sai ɗan sihiri sai ɗan tsubbu sai ɗan damfara. Ƙarshe sai ya zama mishi abin tamkar larura, sai ya afka je shiga cikin wannan hallaka. Sai ce to muna neman taimako a wurin Allah, muna masu tsara wannan littafi a ƙarƙashin Alƙur'ani da Sunna don ya karantar da ainihin wato bayanai akan yadda ainihin za a shirya al'amari na warware sihiri da kuma karantar da irin hanyoyin da su bokaye suke bi wajen tsara waɗannan ainihin harkoki nasu na sihiri. Yace saboda aƙidar musulunci ita ce abu mafi daraja da tsada da musulmi in yayi asarar ta to yayi asarar komai. Mutumin duk da ya sake je wurin boka kuwa to ya gama yin asara aƙidar shi ta musulunci. To don haka a taƙaice malamin sai ya isharori ga zantutuka irin waɗannan. Ni kuwa cewa nake, wannan ashe ya nuna mana wannan malami na daga cikin manufofin shi shine don ya kare mutuncin aƙidar musulunci, musamman a waɗannan zamunna da sharrin bokaye yake ƙara ƙarfi da ƙamari. Sannan wannan malami ya rubuta wannan littafi ne kuma ya karantar da shi ne ba don komai ba, don ainihin ya tabbatar da mu'jizar Alƙur'ani da Sunna ta cewa babu larurar da za ta halatta kai musulmi ka tafi wurin boka ko ɗan bori. Ƙur'ani da Sunna da izinin Allah za su warware maka larurarka insha Allahu ta'ala. Wannan muƙabalanta ce ga wasu jahilai da ake ganin su ne ma ke ɗauke da tutan malanta ahli sunna a ƙasashen nan namu, da ya zama sai suka gaza fahimtar waɗannan abubuwan, sai suka zargi wannan malami ma da cewa wai shi ne ma shugaban bokaye. To kaga ba wani abu ya haddasa musu da wannan ba sai dan na farko galibin su ba sa jin larabci, kakaf ba sa jin larabci. Mutumin duk da ya zan bai jin larabci kuwa to hanyar malanta daban, shi kuma hanyar shi daban. Rashin jin larabcin nan nasu shi yasa ba za su iya karanta wannan littafi ba balle su fahimci mai littafin ke cewa. Rashin jin larabcin su shi yasa ba za su iya sa shi a ƙasar su ji me yake faɗe balle su iya ganewa ba. Don haka hum fi wadin wa nahnu ma'a huwa fi wadin ghairahu. Da mu da ainihin wannan malami muna cikin wani gangare ne da yake su kuma ainihin waɗancan jama'a suna cikin wani gangare daban. Ma'ana a ƙashin gaskiya saboda Allah jahilci ne ya kai su ainihin ga wannan inkari ɗin, kamar yadda mawaƙi yake cewa wa kam min a'ibin qawlan sahiha wa afatuhu min al-jahli saqimi. So da dama akan samu mutum ya zo yana inkari yana musun wata magana wadda ingantacciya ce. Me ya kai shi ga haka? Shine cikakken jahilci da yake fama da shi. Don haka wajibi ne yayin da kake cikin halin tahsil kake koyon ilimi, wajibi ne ka tsaya ka koyi ilimin da da shi ne ake zama malami. Yadda ko ka zama malami insha Allahu ta'ala matsala in ta taso ko baka santa ba kana da hanyoyin da zaka bi ka binciko ta ka gane ta. In kuwa ka zama daskin dariɗi daga cikin ɗalibai to ka tabbatar da cewa in an waye gari a cikin malamai to kai ne sahoramin su. Allah ya kiyaye. Malamin ya ce bismillahir rahmanir rahim, muqaddimatu taba'atil ashira, shimfiɗar bugu na 10. Wato wannan bugu shine bugu na 10 daga cikin jeren giyar bugun da aka yi wannan littafi. Kamar yadda na faɗa, wannan littafi an buga shi da dama a ƙashin gaskiya saboda Allah, domin wannan na daga cikin ainihin wato buge-bugen da aka yi wa littafin wanda gashi a hannuna zaka ga cewa tun 1996 aka buga shi. Zaka ga gaskiya saboda Allah babu wannan muƙaddiman ma da muke karantawa a yanzu. To don haka gaskiya muna ƙara gaya jama'a, wannan bugun da ke hannunmu da zamu riƙe shine tabbataccen bugun da malamin ya tabbatar, kuma zai faɗa a muƙaddima. Zai ce duk sauran bugun da aka yi na baya to ya riga ya aje su, wannan ya tabbatar. Wannan kamar yadda nake mana misali don karantarwa don kuma maganin mahassada, shine Malam Abubakar Gumi shine babban abin koyi akan haka. Tun da ya rubuta tafsirin shi kullum yana nan yana gyare-gyare, duk bugun da ya fito na ƙarshe sai ka ga wannan bugun yana ɗauke da gyare-gyaren da babu su a na baya, ishara akan yayi gyara waɗancan kurakuran da yadda da su ba kenan.
To wannan ne mana ishara ne don ɗaliban ilimi su ƙaru da ilimi da fahimta akan haka insha Allahu ta'ala. Masu ƙoƙarin kawo suka kuma su san to in za su soki littafin Sarimul Battar da Wahidu Abdussalam Bali yayi haka, da littafin Ahkamul Jana'iz da Al-Allamatul Albani yayi haka, to ya kamata su fara da suka Malam Bakar Gumi. Ni ko na san ba mutumin da ya samu motsuwar ilimi a Najeriya ba, ba zai soki Malam Bakar Gumi ba insha Allahu ta'ala. Muqaddimatu tab'atil ashira, shimfiɗar bugu na 10. Kalmar muqaddima kana da yancin ka karanta ta da yi wa fataha ga dalil ko kasara. Ka iya cewa muqaddima, ka iya cewa muqaddama, duk wanda ka faɗa daidai ne. Siffa ce in ma fa'iliya au maf'uliya, kamar ka ce muallimu ko mu'allamu. Muallimu malami, mu'allamu wanda ake karantarwa, wa qalu mu'allamun majnunun. In ka ce muqaddima, wato abad da ita ce take gabatuwa da kanta. In kuwa ka ce muqaddama, ita ce abad da gabatar da ita ake yi. Shine kawai ma'ana, yana koma ga abu ɗaya ne insha Allah. Alhamdulillahi alladhi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyuzhirahu ala ad-din kullihi walau karihal kafirun. Godiya ta tabbata ga Allah da ya aiko manzon shi da shiriya da addinin gaskiya don ya aza addinin shi a bisa kan dukkan ainihin wato addinai baki ɗaya, ko da kuwa kafirai sun ƙi haka. Wa ja'ala min ba'dihi ulama amilin, kuma Allah madaukakin sarki ya sanya malamai waɗanda suka zo bayan Annabi sallallahu alaihi wa sallama, malaman da suke aiki da iliminsu. Wa a'immatan mujtahidina, kuma Allah ya sanya limamai masu ƙoƙarin gyara da kuma tantance addini. Wa fuqaha lil ahkami hafizina, kuma Allah ya kawo malaman fiqhu waɗanda suke fahimtar hukunce-hukunce na addinin musulunci kuma suke kiyaye su. Wa muhaddisina lil athari hamilina, Allah Maɗaukakin sarki ya kawo malaman hadisi waɗanda suke ɗauke da ainihin wato hadisai da kuma sunnoni na fiyayyen halitta da sahabban shi. Wa du'ata ilal huda da'ina, kuma Allah ya kawo masu da'awa da wa'azi waɗanda suke masu kira zuwa ga shari'a. Wa anil batil munaffirina, waɗanda suke ainihin kore ƙarya, suke tunkuɗe ƙarya kuma suke tsawatar da mutane akan su bar ƙarya. Fa ha'ula'i jami'an, waɗannan jeren giyar nau'o'in malamai da ka ji su gaba ɗaya, hum hamalatu hadha ad-din, su ne suke ɗauke da ainihin wannan addini na musulunci. Malamai waɗanda suke aiki da iliminsu, limamai masu ƙoƙarin gyaran addinin musulunci, malaman fiqh waɗanda suka san hukunce-hukunce kuma suka tsare su, malaman hadisi waɗanda ke riƙe da ɗauke da sunnar fiyayyen halitta, masu wa'azi masu kira zuwa ga shiriya waɗanda suke tsawatar da mutane akan su bar ƙarya da ɓarna, waɗannan gaba ɗayansu su ne ke ɗauke da wannan addinin. Wa warasatun nabiyina, kuma su ne waɗanda suka gaji annabawa. Malamin sai kawo baituka na waƙa kamar baiti biyar haka: ya sayyidar rusul tib nafsan bi ta'ifatin ba'u ila Allah arwahan wa abdana qadu safina fama dhallu wala waqafu wa kayfa la wa qad ikhtaruka rubbana a'taw daribatahum lid-din min damihim wan nasu taz'umu nusra ad-din majjana عاشوا على الحب أفواها وأفئدة باتوا على البؤس والنعماء إخوانا الله يعرفهم أنصار سنته والناس تعرفهم للخير أعوانا. أي معنى شيني يا سيد الرسل طب نفسا بطائفة، يا من زن الله كيني فيين هلتا كيني شوغبان منزني ranka yayi daɗi saboda wata tawaga, akwai wata tawaga da suka zo a bayanka waɗanda ake maka albishin ranka ya daɗi. Ba'u ilallahi arwahan wa abdana, sun sayar da rayukansu da jukkunansu ga Allah, sunnarka kaɗai suke wa hidima dare da rana. Imam al-Bukhari aka ce in aka kawo mishi abincin karin kumallo har a kawo na rana sai a zo a samu na safe. Bai ci na safen ba, bai ma kalle shi ba, yana ta bincike game da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Imam Zuhri, Sheikhul Muhaddisin, matar shi ta ce wallahi da waɗannan littattafan da ya tara na hadisi yake bincike gwamma ya ƙara mata uku. Ka duba mace yadda take kin kishiya, amma ta ce gwamma a ƙara mata uku saboda kullum idan shi na kan hadisin manzon Allah, ita kuma rabi da rabi ake mata. Ta ce gwamma ya mata kishiyoyi uku. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Eh to haka wasu malamai suna nan sun sayar da rayukansu, sun ainihin wato sayar da jikunansu ga Allah. Kuma Allah ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna, wanda duk ya cinikin rayukan shi da jikin shi ga Allah to aljanna.
Wanda duk ya cinikin ran shi da jikin shi ga Allah, sakamakon abin aljanna. Ko kamar yadda zahirin aya ke cewa inna Allah ishtara minal mu'minina, Allah ya yi ciniki daga muminai. Cinikin me? Anfusahum wa amwalahum, rayukansu da dukiyoyinsu. Al-Imam Suyuti mutum ne mai dukiya biloniya fiye da yadda kake tunanin alhajin ƙauyenku. Al-Imam Suyuti zai je ya sayi littafai da kanshi, ya je ya ainihin gina gida da kanshi, ya gina ainihin masallaci da makaranta, ya zauna a garin ya karantar, ya yi limanci, ya yi wa'azi, ya yi rubuce-rubucen, ya tashi sai ya ƙetare garin, ya bar ku da littattafan da gidan da ainihin masallacin da makarantar da ilimin da ya karantar da ku, duk ya sadaukar muku gaba ɗaya. Shi yasa in zaka tashi ka taimaka addinin musulunci, ka tashi ka taimaka addinin musulunci. Qadis safina ya ce waɗannan manyan malamai sun ja wani jirgin ruwa ne, fama ballo, ba su ɓace daga hanya ba, wala waqafu, kuma ba su tsaya ba, kai tsaye tafiya suke aiki kawai ga sunna. Wa kaifala, ta yaya kuwa ma za a yi ba za a ce su ɗin nan suna jan jirgin ruwa babu ɓata, babu kauce, babu tsayawa ba? Wa qad ikhtaru ka rubbana, bayan sun ɗauke ka kai manzon Allah, kai ne mai tarbiyyar su, kai ne rabbanin su, kai kake tarbiyyar su. A'tau daribatahum lid-din min damihim, sun ɗauki ainihin tarar da aka ɗora musu sun bayar daga jininsu. Jininsu shine kamar abin da aka nema, da aka nemi su yi sadaka sai suka ɗau jininsu, abu mafi daraja a jikinsu suka bayar. Wannan su ta zu'umu nusrar dini majjana, alhali mutane suna can suna ta cewa za su taimaka addini amma ba da komai ba sai da baki kawai, za mu taimaki addini amma majjana, a banza, ba su sa ilimi ba, ba su sa sunna ba, ba su sa kuɗin su ba, ba su ba da rayukansu ba, ba su ba da jinin su ba, ba su sadaukar da ainihin ginanansu ba. Suna cewa za su taimaka wa addini, ga wasu ko sun ba da komai nasu. Ashu alal hubbi afwahan wa afidatan, su waɗannan malamai waɗanda suke kare sunnan annabi suna rayuwa ne akan soyayyar annabi sallallahu alaihi wasallama, afwahan, da bakunansu, wa afidatan, haka kuma tun daga zuci. Batu alal bu'si wannan ama'i ikhwana, sun kwana a halin wahala da halin ni'ima ba dan komai ba, a halin yan uwantaka ta ainihin addinin musulunci, don su ainihin tabbatar da yan uwantakar musulunci kuma su yi wa yan baya gare su hidima. Al-imamu Abu Zur'atar Razi da shi da ainihin al-imamu Abu Hatimin Razi abokan juna ne, suka tafi nemo ilimi. Ɗansu ke ba da labari Abdurrahman ya ce babana ya bani labari sun je don su ji hadisin annabi sallallahu alaihi wasallama, jirgin ruwa ya kife da su, haka suka yi ta iyo suka samu kansu da ƙyar suka fito bakin teku sai zama tsakiyar daji. Haka suka rinka taka rairayin sahara suna tafiya, ga yunwa ga kishi, su faɗi su suma su farfaɗo, haka ba mataimaki har suka samu kansu a garin da suke so su je. Suka je suka koyo hadisi kuma suka dawo. Allahu ya arifuhum, Allah ya san su, ansara sunnatihi, ya san su a cewa su masu taimakon sunna shi ne. Wannasu ta'rifuhum lil khairi awana, mutane da kansu sun san waɗannan malamai masu ainihin taimakawa alheri ne. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, ya ce kuma ina shaidawa lallai babu abin bautawa a bisa cancanta sai Allah shi kadai, ba shi da abokin tarayya. Lahul mulku, sarauta ta Allah ce, wa lahul hamdu, godiya ga Allah take, wa huwa ala kulli shay'in qadir, Allah shi ke da iko akan komai. Aqida ahli sunna kenan. Wannan aqidar da muka gada iyaye da kakanni, shehunnai da waliyai, ka tuba ka batta. Aqidar da ake cewa inna Allah ala ma yasha'u qadir, Allahu ala ma yasha'u qadirun, wannan aqida za ga kusan kowa gaje ta a kasan nan, abu kaɗan sai ka ji Allahu qadirun ala ma yasha'u, Allah na da iko akan abin da yake so. A'a, in ka faɗa ka takaita mulkin Allah. Allahu qadirun ala kulli shay'in, haka Qur'ani da sunna suka ce. Wancan kuma Mu'tazilawa ne suka ce Allah yana da iko amma akan abubuwan da yake so, abubuwan da baya so, shan giya, zinace zinace, fashi da makami, shirka, waɗannan abubuwa Allah baya son su, to ba shi da ikon ya hana ne, don haka suke faruwa. Amma Ahlus sunna suka ce a Allah na da iko akan komai, amma yadda kaga ya halicci Fir'auna don yayi kafirci, ba don komai ba sai don ya cika alkawarin Allah, wuta ta samu abincinta. Haka kuma ya halicci Annabi Musa ba don komai ba sai musulunci don ainihin aljanna ta samu mazaunanta. Ba wai don al'amarin ya gagara Allah ban, Allah ya ga dama zai iya yi duk al'amarin ya zama iri ɗaya kowa ya bi shi, amma tsarin Allah ne. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu Abdullahi wa rasuluhu, kuma ina shaida lallai Muhammadu bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Ballagar risala, manzon Allah ya idar da amanar Allah, saƙon da Allah ya aiko shi ya isar. Duk wanda ya ce manzon Allah ya rage ko ya karantar da wasu mutane wata abu, wani abu na amana bai karantar da wasu ba, Wannan ya nakasa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya isar da amana, shi yasa lokacin da zai khutuba ƙarshe ta Arafa ya tara sahabbai ya ce, jama'a, na isar muku da saƙo? Suka ce i. Na isar da saƙo? Sai su ce i. Sai daga kai ya fuskanci sama, Allah kenan, yana ishara zuwa ga Allah, sai ya ce Allah ka shaida, sai nuna su. Sun ce na isar da saƙo, dan ka a zo kiyama su ce ƙarya nake, dan a ranar kiyama wasu mutane za su ƙaryata annabawansu. Annabi Nuhu ƙere na al'ummar shi za su dubi tsaba idan shi a gaban Allah su ce ƙarya yake, bai isar mana ba. Sai an shiga an fita tukuna a samu al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah wannan al'umma ta mu ne za mu kare annabi Nuhu kenan, haka manzon Allah ya faɗi a cikin hadisin Bukhari. Sai a waiwayi al'umma, cikin ku al'ummomi akwai wanda zai iya kare annabi Nuhu akan jama'a shi sun karyata shi? Al'umma annabi Muhammad sai su ce eh. Me dalilin ku? Sai su ce annabin mu ya karantar da mu, inna arsalna nuhan ila qaumihi an anzir qaumaka. Annabi ya karantar da mu, Allah ya aiki annabi Nuhu. Sai kuma a waiwaya wurin annabi sallallahu alaihi wasallam a ce kai ka ji al'ummar ka sun ce kai ka karantar da su wannan shaida, haka ne? Sai ya ce eh. Shine Allah ya ce wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasata litakunu shuhada'a 'alan nasi wa yakuna ar-rasulu alaikum shahida. Haka Allah ya yabi wannan al'ummar. Wallahi kar ka sake ka zama ba cikin al'umma annabi Muhammadu. Waye al'umma annabi Muhammadu? Shine mai bin hadisin shi kai tsaye, babu kwana babu tangarda. Annabi Allah ya ce haka muka sanya ku ku al'umma ce ta gari, al'umma adila, mutuniyar kirki, ba dan komai ba dan ku yi shaidar mutane, ku kuma manzon Allah ya shaidar ku. Wacce daraja ta wuce a gaban Allah mu faɗi magana, Allah ya dubi manzon Allah ya ce haka ne, manzon Allah ya ce eh. Mu ma mun samu daraja, ma'ana manzo Allah da mu masu gaskiya ne. Wallahi in ka ki hadisin manzo Allah baka tashi cikin wannan al'ummar, sai dai ka tashi cikin al'ummar Karuna. Allah ya kiyaye. Shine sai yake cewa ballagar risala, manzo Allah ya isar da saƙon Allah, wa addal amana, ya idar da amanar da Allah ya bashi. Manzo Allah bai ci amana ba. Wa nasaha al'umma, manzo Allah ya yi wa al'umma nasiha. Nasiha ya ja kunnen mu ya faɗa da daddare da rana akan hanya, duk yadda manzo Allah zai maka dan ka fahimta sai da manzo Allah ya maka sallallahu alaihi wasallam. Wa kashafa Allahu bihi al-ghumma, Allah ya yaye bakin ciki ta hanyar manzon Allah. Ya jama'a, yanzu ka dubi bakin cikin da muke ciki a Najeriya shekara 30. Wannan ɗariƙa ta buge shi nan, wannan bid'a ta kifar da shi nan, wannan zalunci ya buge shi nan, kowa ya kwanta nishi kawai ake yi, ba wanda zai iya tashi ya ɗiga wani ruwa a baki wanda zai iya miƙe ya rai. Sai da manzon Allah sunna shi ta zo ƙasar nan tukuna, sannan al'umma suka zama cikin farin ciki da fara'a. Da ga kuɗin, ga matan, ga gidan, ga dukiyar, amma kana cikin takaici da baƙin ciki saboda shirka da bid'a da zalunci da kafirci. Ba malamin da zai zo karantar da kai biya maka karatun manzon Allah, sai dai ke kala Shehu radiyallahu anhu. Duk a haka to zuwan manzon Allah sai yaya baƙin ciki, to haka zuwan sunnan manzon Allah take yaya baƙin ciki jama'a. Fa bassara bihi min al'ama, sai Allah ya buɗe idanuwan mutane daga makanta. Wa hada bihi min ad-dalala, Allah ya shiryar da mutane daga bata ta hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa arshada bihi min al-ghayy, Allah ya aza mutane akan hanya daga ainihin wato kaucewar da suke akai. Allahumma ja'alna bihi min al-muqtadina. Ya Allah madaukakin sarki, muna roƙonka Allah kai mana arziki ka saka mu daga cikin waɗanda suke biyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa bi sunnatihi min al-mustamina, daga cikin kuma waɗanda suke koyi da sunnan annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa bi dinihi min al-mustamsikina, Allah ka sanya mu zama daga cikin masu riko da addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Wa ala tariqihi min as-sa'irina, Allah ka tabbatar da mu mu zama daga cikin masu bi akan hanyar ɗariƙar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, kamar yadda baka aza mu ɗariƙar Tijjaniya ko Qadiriyya ba, Allah kakka aza mu akan ta daga baya, ka tabbatar da mu akan ɗariƙar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma kama amanna bihi, ya Allah muna roƙonka kamar yadda muka yi imani da manzon Allah, walam narahu, gashi ba mu taɓa ganin shi ba, fala tahrimna ru'yatahu fil janna, Allah kai mana arziki kakka haramta mana ganin manzon Allah aljanna. Allahumma ya Allah muna roƙonka kamar taba'ana sunnatahu, kamar yadda muka bi sunnar shi, faskina min haudihi, Allah ka shayar da mu daga cikin tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sharbatan hani'a, sha wanda yake mai gamsarwa, la nazma'u ba'daha abadan, wanda ba za mu sake jin kishi ba har abada. Anan ne sai malam ya sauke lamba ya ce raji risalata taysirul karim al-ali fi wasfi haudin nabi sallallahu alaihi wasallama, ka koma ka karanta wani ƙaramin littafi mai suna Sauƙaƙewar Allah mai karimci maɗaukaki game da siffanta tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi Wahid Abdulsalam Bali shi ya rubuta littafin, ɗan ƙarami ne haka. Muka zo cikin karatun Aqidatu Tahawiyya zan takaita ma'anar littafin a inda al-Imam Tahawi zai magana dangane da tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Littafi ne da Wahid Abdulsalam Bali ya bi hadisan Annabi da suka yi magana akan tafki ingantattu, ya tato su tas cewa tafkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama faɗin shi ya kai daga ainihin ƙasar Madina zuwa San'a, zuwa ƙasar Yaman, kamar yanzu ka ce daga Lagos zuwa Maiduguri misali, ko abin ma ya wuce haka. Sannan yawan ainihin kofunan da ke kewaye da wannan tafki yawan taurarin sama. In aka zo babu malam shaka bani kofi, kowa ya ɗau kofin shi ya sha ya aje ya wuce. Duk wanda ya sha ba zai sake jin kishi ba har abada. Sannan manzon Allah yake talakawa su ne za su fara sha, talakawan da ake wulaƙanta su a nan duniya, amma masu bin sunna. Dan ka zama talaka biyu ka shiga uku, ba kuɗi ba sunna, to ka zama ba lahira ba duniya. Allah ya shiryar da mu. Shine malam ya ci gaba da addu'a cewa Allahumma ja'al amali hadha laka khalisan, ya Allah wannan aiki nawa ka sanya shi ya zama gare ka kadai na yi shi. Wala taj'al li ahadin fihi shay'an, Allah kar ka sanya wannan aiki ga kowa, ma'ana Allah ka tsarkake aikin daga shirka. Wanfa'ani bihi yawma la yanfa'u malun wala banun, Allah wannan aiki da ne ka amfanar da ni game da shi a wani yini wanda dukiya da 'ya'ya ba su da amfani, illa man atallaha bi qalbin salim, sai dai wanda ya je wa Allah da lafiyayyar zuciya. Wa ba'du, to bayan haka, fa innahu منذ صدر كتاب وقاية الإنسان من الجن والشيطان, tun da littafin Wiqayatul Insani min aljinni wa shaitan ya fito, wato wannan littafi ya jima da fitowa, ya yaɗu a hannun jama'a na shi Wahid Abdulsalam Bali, yana bayani akan asalin halittar aljanu da irin nau'o'in aljanu da ɗabi'o'insu da irin abincin da suke ci da halin rayuwarsu da inda suke zama da yadda ake suke shiga jikin mutum da yadda ake korarsu da matsaloli irin haka, ko aljanu sun damu gidanka ko aljanu sun damu gonarka ko duk matsaloli irin wannan ya tattauna, yana mai kawa daga Alkur'ani da sunna da kuma manyan malamai na musulunci. To bayan da wannan littafi ya fito sai ya ce wa kuntu qad wa'adtu fi khatimatihi bi kitab Sarim al-Battar fi tasaddi li saharat al-ashrar. To a ƙarshen wancan littafi Wiqayatul Insan na yi wa masu karatu alƙawarin cewa bayan shi kuma to littafin Asarul Battar yana nan fitowa, shi ne wannan. منذ ذلك الحين, tun daga wannan lokaci, wal khitabatu tanhalu alayya min adadin kabirin min ad-duwal al-islamiyya, sai ainihin takaddu nake samu, sai shawarwari nake samu daga ƙasashe manya-manya, wurare masu dama daga ƙasashe na musulunci, yastahsunani fiha ala ikhraj hadha al-kitab, suna ainihin wato ta kwadaitar da ni akan fitar da wannan littafi, cewa marmaza tunda sun gamsu da wancan kuma wannan ya fito. Domin wannan littafi na Wiqayatul Insan ya ainihin wato karya kashin bayan yan bori da yawa, don wannan littafin ya fi fasa asirin yan bori. Yan bori a ce ai aljana ce kanka, ai kaza, sai an yanka rago, sai an yi kaza, sai an yi kaza. Matasa suka tashi suka karanta wannan littafi suka muƙabalanci yan bori. To wannan kuma na bokaye ne, don abokan tafiyarsu ne. To shi yasa zaka ji yana yawan maganan matasa, saboda matasa ɗin nan jama'a su ne alfaharin musulunci. Tsofaffi da ka gani, alhamdulillah, Allah ya saka da alheri, sai dai su ba da shawara. Ita ma shawara mai yawan lokaci ba za ta cika amfani ba. Don me? Don shawarar da zai kawo tun irin ta 1960 ce ko 1950, tun zamanin abubuwa sun wuce, zamanin NEPU da MPC da sauransu. Yanzu lokaci yayi wanda in aka ce za a dogara ƙarshen ta akan shawarar shi sai al'amura su tsaya. Sannan kwakwalwar shi in ya riga ya tsufa, aka ce a tashi a yi bincike irin wannan, ƙarshen ta ba zai iya ba. Sai ce to ai babu a risala, babu a ahlari, babu a arba'un hadisi. To kaga wannan kam sai a haɗa shi da yin islamiyya ya ta biya musu alifin bil fatahatain. Amma matasa su ne suke da kwanya mai lafiya, gangariyar ƙwaƙwalwa sabuwa tas, za ta tsaya ta yi bincike ta riƙe. Shi yasa ka ga Alqur'ani Allah ya bi samari ya ce innahum fityatun. Babu inda Allah ya ce innahum shuyukhun a Qur'ani, babu. Tambayi duk alaramman da ka yarda da shi. Sai innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Wato gyara daga hannun matasa yake farawa. Ka tabbatar da wannan a ƙasar nan maganar sunna da aka ce an fara, sa'ad da aka fara maganar sunna ɗin nan, irin su Bawa Mai Shinkafa, irin su Malam Yakubu Kafancan, irin su duk ba su wuce shekara 28, 25, 30 ba. Innahum fityatun amanu bi rabbihim fazidnahum huda. Amma tsofaffin dama ba sun gyaru akan aƙida irin su Malam Bakar kuma ba, amma irin waɗannan masu rawanin nan gashi nan kamar na sarakunan maguza, wallahi babu alheri tare da su.
Sam ba za su taɓa gyara ba. Allah ya kiyaye. Shi ne sai malam yake cewa sai aka yi ta kwaɗaitar da ni akan in fito da wannan littafi. Waqad kuntu shagaltu anhu bi ba'd al-maham العلمية كتدريس مادة الفقه المقارن للطلاب، وهي تحتاج إلى جهد كبير في جمع الأقوال والأدلة وأوجه الدلالة، وجهد أكبر في الترجيح ودراسة الأدلة لمعرفة الصحيح من السقيم. Yace a lokacin da aka matsa min dan in fito da wannan littafi na Sarimul Battar, ni kuma na shagaltu da wani aiki wanda yake na ilimi ne mai matuƙar muhimmanci, kamar karantar da ainihin darasin alfiqhul muqaran. Wato fiqhul muqaran shine a karantar da kai hanbaliya ta ce kaza, shafi'iya ta ce kaza, malikiya ta ce kaza, mazhabobi kenan. A cikin malikiya sai a ce shin mani najasa ne ko ba najasa ba? Sai a ce wata maganar a malikiya ta ce najasa ce, wata maganar ta ce ba najasa ba ce. Wannan ba za a kira shi mazhabi ba, tunda a cikin mazhabi ne sai a ce fuska. Yace to na shagaltu game da karantar da ɗalibai irin waɗannan darussan na alfiqhul muqaran, shine a rinka gwada maka wannan fiqhun da wannan fiqhun. Waɗanda nake karantarwa litullabi wasu ɗalibai ne. Wa hiya tahtaju ila juhudin kabirin. Wannan irin karantarwa tana da buƙata akan malami ya tashi ya ƙoƙari ƙwarai da gaske, ƙoƙari mai girma fi jam'il aqwali, wajen tattaro zantutukan. Dan sai ka je ka tattaro zancen wane, magana shafi'iya, magana malikiya, magana suwane, zahiriya, suwane ne, suwane ne, sannan wal adilla, sannan mai risala da ya ce kaza, meye dalilin shi tukuna? Dan babu magana da mai risala ya da ka, duk magana da ya sai da ya ta da dalili. Sannan a zo a tace dalilin ya inganta, sai a ce to wannan dalili ya inganta, hujjar da ya da wannan dalili ta tabbata, eh, a'a dalilin bai inganta ba, sai a ce to maganar fa, dan akwai abin da dalilin ta bai tabbata ba amma ita maganar tabbatacciya ce ta wata fuskar. Akwai abin da yake kuma shi abin da kanshi ainihin wato ya bai tabbata ba, dalilin kuma ya tabbata, wato an ɗauko dalili ingantacce an yi hujja da shi a inda bai kamata ba. Yace to da irin bibiyar dalilan nan wa aujuhid dalala, da kuma in na samo dalilin sai in dubi to ta yaya za a yi wannan dalilin ya iya zama hujja ga wannan maganar. Misali Imam al-Bukhari ya ce babun fa in ta'ifatani min al-mu'minina iqtatalu fa aslihu bainahuma. Yace idan mu'minai suka rikice suna faɗa tsakanin su, ku da faɗan bai shafe ku ba, ku yi sulhun su. Sai Bukhari ya ce fasammahumul mu'minina, kaga Allah ya kiraye su mu'minai. Yanzu Bukhari ya ne maka hujja da wannan aya akan wata mas'ala ne, ita ce duk laifin da kai, matuƙar laifin nan ba shirka ba ne, duk irin ɓarnar shi, ko da ka je kana yaƙan musulmi, sunanka musulmi, kai ba kafiri ba ne, sunanka mumini. Me yasa? Sai ce gashi Allah ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina, in aka samu wasu muminai sun ɓangare suna yaƙi, sai ce kaga duk da suna yaƙin amma me Allah ya kira su? Muminai. To kaga ya za ka iya gano hujjar a cikin aya shine wajhud dalala, ta fuskar da za a iya kafa hujja da wannan aya ko hadisin akan wannan. Wannan aikin yake ta ƙoƙarin yi, sai ce wa juhudin akbara. Sannan wannan aikin karantar da irin wannan darasin yana da buƙatar ƙoƙari kuma fiye da wancan na bincike. Kaga ka je ka binciko zantukan malamai da dalilansu da yadda za a iya kafa hujja da dalilan nasu, wannan aiki ne mai wahala, yana buƙatar sai malami ya tsayu. To akwai aikin da ya fi shi wahala, shine wanne? Shine fit tarjihi wa dirasatil adilla li ma'rifati sahihi min as-saqim. Ka kuma koma kana iya gane cewa to daga cikin zantutukan nan a wacce magana za mu karkata, za mu karkata akan magana kaza ne, ba dan komai ba sai dan an yi dirasatul adilla, an tsaya an karanci dalilan ɗaya bayan ɗaya. Wannan dalilin ya inganta? Shin malamin da ya kafa hujja da shi ya ma fahimci ayar tukuna ko hadisin? Dan wani malamin ya yi hujja da wata aya, malami ne ba jahili ba, amma shi kanshi bai fahimce ta ba. Akwai malami cikin tabi'ai, al-Imam Sha'abi, ya kafa hujja da aya alqur'ani akan rashin halaccin sallah akan tabarma, amma ita kanta ayar bai gane fassararta ba. Yace haramun ne ayi sallah akan tabarma. Aka ce me yasa? Yace Allah ya ce waja'alna jahannama lil kafirina hasira, mun sanya jahannama ita ce tabarmar kafirai. Haka ya fassara ta da kuskure sosai, ya gini akai. Amma kalma hasira da ɗaya a nan ba ta nufin ma'anar tabarma, ma'anar kurkuku take nufi, matsara. Mun sanya jahannama ita ce matsarar kafirai, amma sai ce tabarmar kafirai. Sai ce to tunda ko jahannama tabarma ce ga kafirai, wanda duk ya sallah ga duk abin da ake kira tabarma, to tamkar yayi sallah ne akan jahannama, bai halatta ba. To yanzu wannan shikenan, tunda malami ne sai a ce gaskiya ne? To wannan shine dirasatul adilla, ka tsaya ka darasanci dalilan. Shin malamin ya fahimta daidai? Ya ainihin wato inganta dalilin?
Sannan za a karkata akan wannan maganar ko kuwa akan wata? In an karkata akan wannan an bar wancan, to dole ne sai an ba da amsa waɗancan dalilan me yasa aka bar su. Sai a ce an bar su ne saboda ba su inganta ba, ko kuma sun inganta amma ba a yi musu fahimtar da ya kamata ba, don haka ba a kafa hujja da su a daidai ba. Yasa aikin aiki ne, malanta an baka iyawa ka koma sana'a ka ta gadon gargajiya, Allah ya saka da alheri. Kira zaka yi, ƙwarya zaka rinka fafewa, ƙoƙo zaka rinka yi, kacau kacau babanka ya gada, duk abin ya fi maka sauƙi da ka zo kai ta'adi a cikin addinin musulunci. Allah ya kiyaye. Jama'a mun gane wannan da kyau ko? Sai ce to wannan aikin na ƙoƙarin karkata zuwa ga abin da yake daidai dan a gane ingantacce daga abin da bai inganta ba, to ya fi wancan wahala. Ku je ku karanta littafin fiqh zakka ku gani na ad-doktor al-allamatul Qardawi. Littafi ne wanda ya thesis ne akan digirin shi, takarda ce, wato rubutu ne da ya akan ainihin project akan digirin shi. Amma dubi irin wannan aiki da yana ɗalibi kenan. Ka ce a yanzu ne Kardawi zai irin wannan littafin, sai ya kai mujalladi 10. Kardawi in ya tasa matsala ɗaya yanzu ana hira da shi yana tattaunawa, wani lokacin shi ne tambaya sai ya ce ya gamsu saboda karatu. Mun fahimci wannan da kyau? Amma yana ɗalibi fa ya zo rubuta littafin fiqh zakka. In ya ce shin ane wa zuma zakka, sai ce wasu sun ce ana yi, wasu sun ce ba a yi. Waɗanda suka ce ane sai kawo dalilansu tsaf da duk hujjojin da suka dogara da su. Ya gama sai ce waɗanda suka ce ba a yi, sai kawo dalilansu. Sai ce dirasa, wato zai darasci, zai tsaya ya binciken dalilansu. Sai zo in ya tsaya ya nazarin dukkan biyun, ya gane ɗaya ke daidai ɗaya ba daidai ba, sai ya kawo dalilan da ya sa wannan ta zama daidai, kuma ya biya rushe waɗancan dalilan ɗaya bayan ɗaya. La tubqi wa la tabar. Ya jama'a, aikin malanta aiki ne wallahi tallahi. A ƙasashen mu na Hausa da kaji mutane suna rikici akan sai an naɗa shi malami, sai an bashi limanci, dan ba su san abin da ke cikin harkar malanta ba ne. Wallahi da sun san abin da ke ciki, wallahi ka zama ladan ya fi maka muhimmanci. Lokacin sallah ka zo ka kira sallah kai kwanciyar ka, ba abin da ya shafe ka. Ranar kiyama ka fi kowa tsawon wuya, haka manzo Allah ya ce. Eh, ladanai manzo Allah ya ce sun fi kowa tsawon wuya ranar kiyama. Ranar kiyama kuma alfahari ake da tsawon wuya. In baka da tsawon wuya sai zufa sai ta haɗiye ka, shikenan al'amari ya lalace. Hadisi ne sahihi, yana cikin Ibnu Majah. Allah ya shiryar da mu. Sai ya ce fa kuntu ara anna hadha majal, ni Wahidu Abdussalam Bali sai nake ganin cewa wannan fagen na karantar da ɗalibai ilimin fiqh ɗin nan, a ani tadris al-fiqh ala tariqati al-mazkura, wato ina nufin karantar da fiqh a bisa waccan hanya da na ambata, aula bil waqti, ita tafi dacewa da in bawa lokaci, wa ajdaru bihi, kuma ita tafi cancantar da in dukufa a kanta, la siyama fi asri sahawal mubaraka, musamman ma a zamanin nan na wayewar kai mai albarka. Yanzu an samu wayewar kai sosai mai albarka, allazi yashhadu iqbalan min ash-shababi ala al-ilmi wa ta'allum, wanda wannan wayewar kai ta ilimi take shaida ga ainihin samari da suka fuskanci ilimi da kuma koyon ilimi din. To a dukufa wajen karantar da ɗalibai ilimi na haƙiƙanin ilimin fiqh ɗin nan ya fi a ce za a ba da lokaci wajen rubuce-rubuce akan irin waɗannan. Kaga ashe ba yana nuna maka wannan bai da muhimmanci ba ne, amma ƙyanƙyasar da ɗalibai irin waɗancan yana da muhimmanci fiye da kuma wannan aiki. Sai ce li anna kulla sahawatin, domin duk wata wayewar kai da aka samu, la taysira ala ilmin, la tasiru ala ilmin, wadda ba ta tafiya akan ilimi, fahiya ala shafa halakatin, to tana kan gabar halaka, tana kan gabar rushewa. Wa kullu tabayyunin, duk wani addini, duk wani yin addini, la yanbani ala fiqhin, wanda baya ginuwa akan fiqhu, akan fahimta addini, fa huwa ila dalali aqrabu, to yafi kusanci zuwa ga bata. Duk inda mutum ya taso yana da kazar-kazar ne ya san addini, ku sauri ku karantar da shi ilimi, in ba haka ba to bata zai yi. Shi yasa matasa in suka taso da karsashi, kamata ya ku rungume su ku karantar da su addini. Alhamdulillah, a ƙasashen ainihin da musulunci ya ƙarfi, gaskiya abin da yake faruwa kenan. Sai dai abin takaici, ƙasashe irin namu na tukari baƙaƙen fata, Allah ya kiyaye, da zaran matasa sun taso suna son fahimta addini, manyan malaman sai su yi musu sharri, su ce ko ƴan tada zaune tsaye, ko ƴan shi'a, ko ƴan tada tarzoma, ko ƴan sukan fikihu, ko ƴan wani abu makamancin haka. Madadin a ce matasa ɗin nan in suka taso suna son su yi addini, in kuskure suka ɗauka, in kuka ja su a jika, abu ne mai sauƙi ku iya wayar musu da kai. Amma in kuka ce ku tafi, mu ba ruwanmu da ku, kun cika zafin kai, suna nan suna zafin kansu tun daga nasu masallacin sai sun zo har naku sun kore ku. Amma ku bi su har inda suke, ku yayyafa wa kansu ruwa ya huce, sai a tafi lafiya lau. Wani malamin mu a Dr. Ali Nasir al-Faqihi yake cewa matasa sun taso da zafin son aqidar salaf, A Madina sai suka kuskure, sai suke ganin duk wani malami magabaci matuƙar aƙidar shi ba ta salaf bace, duk muhimmancin rubutun shi to a ƙona littafin shi. Sai suka rinka ɗiban Fathul Bari suna ƙona, saboda Ibn Hajarin ba salafi ba ne a wajen aƙida, ash'ari ne. In ya zo abubuwa game da aƙida tun daga mujalladin farko sai kaga yana ɗibowa daga Ibn al-Arabi. Ibn al-Arabi kuma ash'ari ne wajen mahabba, Allah yana son kaza, sai ka ji ya ce amma fa ba ana nufin Allah yana so ba, sai kaga yana ta ta'awili, ash'ariyanci yana jan shi. To shikenan sai suka ce to ai Ibn Hajarin tun da dan bid'a ne a ƙona Fathul Bari. Suka yi ta fitowa suna biki suna shagalin ƙona Fathul Bari. Ali Nasir al-Faqi ya ce mu dattawa sai muka tsaya muka yi nazari, waɗannan matasa muka ce a ba su haka za su je su ta yaɗa da'awarsu, ƙarshen ta namu matasan da muke karantarwa su gurɓatu da su. Yace sai muka ja su jika muka zaunar da su, muka nuna musu mu ne malaman salafiya, amma ba mu da fahimta irin wannan. To ta ina su suka samu? Mu bi dalilansu, muka rushe dalilansu kakab. Yace yanzu an samu duk gaba ɗaya sun dawo abin da ya kamata. To abin da ya kamaci malaman ƙasashen musulun kai kenan. In ko ga matasa sun taso da karsashin son addini, ba kamata yayi ku ainihin canza musu suna ba, wannan ƙarfafa su yake. Kamar yaro ne ƙarami jama'a, ɗan shekara 3 ko 4 ko 5, lafiyar shi ƙalau, ya ci ya ƙoshi, baya jin bacci, shikenan sai kaga yana kazar kazar ya ɗauko wuƙa. In kana da natsuwa, yayin da ya ɗauko wuƙan nan kaga ya caka zai yanka wani ƙanin shi da ke kwance, ba tsawa zaka daka mishi ba. Kana daka mishi tsawa sai ya lima mishi ko da kuskure, sai ka bi shi a hankali, sai ka je ka karɓe ta, sai ga yayi dariya. Haka matasan nan suke yayin da suka taso suna karsashin son addini, to kamar wuƙa ce a hannunsu suna wulwula ta kenan. Kana cewa kai kai, in suka gigice ƙarshen ta su warɓo ta ta dawo kanka. Me ya kamata? Ka kira su ka zauna da su, ko eh ga yadda ake abu, ga yadda ake abu, ga yadda ake abu, sai ka ga al'amari yayi daidai. Allah ya ji kan Malam Bakar Gumi, na daga cikin waɗanda suka aikata haka cikin malaman ƙasar nan waɗanda suka gabata. Daga cikin waɗanda suke da rai ga Malam ainihin Abubakar Limamin Farfaru, haka yi wa matasa a ƙasar nan. Malam Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta mishi, ba shi ya kafa ƙungiyar Izala ba, ba shi ne ya shigo da Izala ba. Malam Abubakar Gumi tuntuni dama shi yana kan aqida Ahlus Sunna ne, amma yana bin abubuwan shi yana bayyanawa kaɗan kaɗan, a ɗan yi hayaniya, a tafi wurin gawan, aje ina ne, aje ina ne. Ana nan sai matasa suka taso rana tsaka suka ce Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, sai ya natsu, bai gigice ba. Da ya natsu ya fahimci inda suka dosa, sai ya jawo su jika, sai ya rungume. Sai aka ce Gumi ya goyi bayan su, sai ya ce a'a, ba na goyi bayan su ba ne, na ja su jika ne dan in karɓi abin da ke daidai nasu, wannan zai sa kuma su yadda da in na gyara kurakuransu. Kuma abin da ya faru kenan. Ba wanda yake wa'azi a Izala ko ba a Izala ba, kowa inda ya ce sunna sai ya zama Malam Bakar Gumi yana nasiha zai karɓa. To amma sauran malaman fa sai suka koma gefe guda suka ce za su yi faɗa da waɗannan matasan. Kuna ga yadda matasan suka ci su da yaƙi. To haka al'amarin yake. Wannan nasihar muna yin ta ba ta riga ta wuce ba ne, za ta iya faruwa nan gaba. Wasu matasa su zo da kuskuren fahimta, kana ganin kuskure ne, ba kamata ya je ka kafa wa'azi ka ce ai hankali da su ba, su ma sai su ce ai hankali da kai, ba baki ba ne. Baki ne tit for tat, abin da ka faɗa su ma su faɗa, ku yi hankali da su, ya ce ku yi hankali da su, shikenan kawai ya ɗibi na ɗiba, kuma ku ɗibi na ɗiba. Amma in ka je ka same su aka tattauna shikenan. To haka Malam Bakar limamin Farfaru, shi yasa lokacin wasu ka rinka zargin shi dan Shi'a ne, ya ce a'a, waɗannan yara mun lura sun ce Islam only, in muka sallama su tunda suna da kyakkyawan magana, suna da kyakkyawan nufi, in muna ganin su da kuskure, in muka sallama su sai al'amari ya watse, amma mu ja su jika, jan su da muka jika zai sa su karɓi nasihar mu akan gyare-gyaren da za mu gaya musu. Wannan shine abin da ya faru. Da al'amari ya bayyana, wasu daga cikin matasan suka kama shi aka yi musu nasiha suka ki, ai kun ga sai ya fito ya nuna ba shi tare da su, amma har yanzu yana tare da sauran waɗanda suke son musulunci. To haka ya kamata duk dattijo yayi. Ko a gidanka ne, in ka samu wani takadarin yaro, in ka ce yayyan shi su kama shi su mai duka, wallahi zai zama maka ɗan tawaye a gidan. Amma yana neman ya kangare, sai ka zaunar da shi, wane me yasa kaza, wane me yasa kaza, sai ga jikin shi yayi sanyi. Amma ka ce ku je ku kama shi ku rage mai rai kaɗan, ba dai za su rage kaɗan ba, to zai ci gaba da rayuwa kuma zai maganin kai da su. Allah ya shiryar da mu. To shine shi wannan babban malami yake cewa duk sanda aka ce ga ainihin addini ana son shi amma bai ginu akan ainihin ilimi ba, ba abin da zai biyo baya sai kaga ya kai zuwa ga bata. Allah madaukakin sarki ya shiryar da mu. Saboda yadda lokaci ya to za mu saurara a nan sai gobe insha Allah. Fa subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Alhamdulillah.